Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 52. Jalal, Ansar, ku zauna a gida kawai, ku kula da gida. Ni zan fice neman ta. Zan wuce police station na sanar da 'yan sanda ko Allah zai sa a dace. Don kun san tunda ba a kama Umar har yanzu ba, komai ka iya faruwa. Shatima ya gyaɗa kai kafin ya ce, "Haka ne, I will go with you." Jalal da Ansar suka rako su har parking space, suna addu'ar Allah ya sa a dace. Cikin gida kuwa Anna da Zubaida sai fama lallashin Hamma da Kamal suke. Motar Shatima suka yi amfani da ita suka fice. Bayan fitar su, Ansar ya juya ya nufi ɗaki don gaba ɗaya baya jin daɗi. Jalal ya take masa baya yana ɗan ɗingisawa saboda ciwon sa. Ƙofar ɗakin Ansar ya tura ya shiga da sallama. Zaune ya hange sa yana kallon hoton Asma a cikin wayarsa, ɗayan hannunsa riƙe da hoton family ɗinsa. Da sallama Jalal ya shiga gami da zama gefen Ansar. Har lokacin Ansar bai ɗago kai ba, ga dukkan alamu hawaye ke zuba a idanunsa. Jalal ya ɗan yi still kafin ya dafa Ansar da hannunsa maras ciwo. Kasa ce masa komai ya yi saboda tausayinsa da ke ratsa zuciyarsa. Da ƙyar ya iya furta, "Friend, ka yi haƙuri." Cikin muryar kuka Ansar yake faɗin, "No matter how hard I try, brother, but I just call help. Duk sun tafi sun bar ni, Jalal. Me yasa mutanen da nake so the most suke tafiya su bar ni? Why, why, Jalal?" Ya ƙara shi yana mai kifa kansa da gwiwoyinsa. Jalal ya kuma dafa sa kafin ya ce, "Kalan taka ƙaddarar da jarabawar kenan, friend. Allah ya bamu ikon cin jarabawar mu baki ɗaya. Ka sani Ansar, we are all here for you. Together we will overcome this horrible tragedy. Sannan insha Allah Umar ba zai tsere ma jami'an tsaro ba duk iya gudunsa, akwai ranar da Allah zai kama sa. And he will pay for all the crimes he committed." Ansar ya ɗago face ɗinsa da jajayen idanunsa haɗi da ɗaura haɓarsa saman hannayensa da ya dunƙule waje guda. Cikin wani irin siga yake faɗin, "Ba zalla aikin Umar ba ne. I'm quite sure that the Dasukis are behind this. Na sani wannan aikin Alhaji Kasim ne. Shi kaɗai ne yake farautar rayuwata. That imbecile took everything away from me. I swear. Na rantse, I won't rest until he's locked up in jail. Da shi da 'ya'yansa duk sai sun tafi prison. Sannan a lokacin zai ɗanɗana zafin rashi." Ya ƙarashe siririyar hawaye na gangaro masa. Jalal ya ɗan basa light hug cike da tausayawa. Da ƙyar ya samu jinin ya tsagaita, sai ya ciccije leɓe yake. A haka ya hangi wata motar kaya ta yo jidan doya za ta shigar ƙasashen North East, wato arewa maso gabashin ƙasar nan, yankin da jihar Gombe take. Da dabara ya samu ya ɗale cikin doyan nan ya kwanta abinsa ba tare da kowa ya gansa ba. Mai tirela ko yana zuwa ya ja motarsa ya ɗau hanya. Da ƙyar Faisal ya samu ya fice daga warehouse ɗin da ya ɓoye. Da cizge baki da dabarar gujewa jami'an tsaro ya samu ya iso Dasuki Holding. Daga gate ɗin baya ya kira wayar barista ya sanar da shi halin da yake ciki, yana buƙatar treatment, amma ya san muddin ya tafi asibiti police will arrest him. Barista ya wata murmushi yana kallon Alhaji Kasim kafin ya katse wayar ya ce, "Ta zo gidan sauƙi, abin farautar mu ya kawo kansa gida." A tamanin Alhaji Kasim ya miƙe yana faɗin, "You shall be here. Idan 'yan sanda na kanmu, idan 'yan sanda na kanmu." Babu shiri suka nufo waje suna neman sa ba tare da sanin kowa ba. Faisal kuwa daga yanda yake rakuɓe ya hange su, ya fito cikin sauri ya nufe su yana jan kafar da ƙyar. Yana isowa yanda suke, Alhaji Kasim ya ɗauke sa da wani wawan mari kafin ya ce, "This is exactly the reward of a jack like you." Daga haka ya zaro ƙaramar bindiga a gefen business suit ɗinsa ya yi pointing Faisal da shi. Faisal yana girgiza kai cikin rashin yarda da abin da yake gani yake faɗin, "Boss, no, no boss, kar ka man haka. Ni ne Faisal, babban yaron ka fa." Alhaji Kasim ya tuntsire da dariya kafin ya ce, "And also babban idiot. A jack like you bai kamata ya ci gaba da rayuwa. Rayuwarka na nufin mutuwa na. Kaga idan ka mutu ba ni da sauran damuwa. Zan ci gaba da ɓuya a inuwar Umar. Ba ka raye, balle idan ya bada statement ɗinsa a yi tunanin zaƙulo ka, ni kuma ka zaƙulo ni. Sannan ka yi failing aikinka. Ka yi failing aikinka tun da har yau Barista Kumo na numfashi. So I'm sorry, but you have to go." Daga haka ya ɗauke kan Faisal da harsashi. Shi da barista suka fashe da wata dariya. Barista yana nuna sai yana dariya yake faɗin, "Baka da kyau, ka yi amfani da mutum ka yar da shi." Alhaji Kasim ya kuma murmusawa kafin ya hura bakin bindigar ya ido masu James kafin suka ƙaraso. Ya kalli James ya ce, "Get rid of this mess." Daga haka suka nufo motocinsu shi da barista. Sai da suka zaga station uku kafin suka ci karo da case ɗin Hadiza. 'Yan sanda suka faɗa musu yadda abin yake tun daga zuwan ta banki da kuma dalilin kawo ta cell. Ba Hafiz kawai ba, har ta Shatima sai da ya mamaki. To me zai haɗa ta da Dasukis? Suka kasa nemo amsar gaba ɗayansu. Babu yanda ba su yi ba a ba su belin Hadiza, 'yan sanda sun ƙi yarda. Suka ce case ɗin ba nasu ba ne. Alhaji Kasim tuni ya yi pressing charges.
Hafiz ya yi shiru yana nazari kafin Shatima ya ce, "Ai sai mu ƙarasa can gidan mu ji ko akwai wani abin da suka sani game da batun." Gaba ɗaya mamaki ne ya ishe su, Hadiza da Alhaji Kasim, to ma ina za ta ga cek? Kai kurum Zubaida ta shiga girgizawa tana faɗin, "Ba za ta daina hali ba, ni na tabbata. Wani abin take ƙullawa tare da su a bayan idanunmu, reshe ya juye da mujiya." Jalal ya sauke ajiyar zuciya yana tunanin to me matar nan za ta ƙulla da Dasuƙis. Anna kuwa girgiza kai kurum ta kafin ta ce, "Yanzu abin da ke gabanmu shine mu yi ƙoƙarin sanin me take ƙullawa da su ko ta samu ta kuɓuta daga hannun 'yan sanda." Hafiz ya fusgar da iska kafin ya ce, "Ni fa abin ma wallahi ya dame ni ko kaɗan. Na kasa gano me zai haɗa ta da waɗannan mutane." Zubaida ta ɗan girgiza kai kafin ta ce, "Idan dai yaya Hadiza ce, kun ga kaɗan. Halinta ne ba za ta canza ba. Ni na tabbata wani abin take ƙulla min tare da su. Ina tausayin Hammana da Kamal." Ta ƙarashe tana goge hawayen idanunta. Jalal ya ɗan yi amfani da hannunsa guda ya ɗaura saman yatsun hannunta ba tare da kowa ya lura ba, yana mai mata alama da idanu kan she shall be strong. Ana ta buɗe murya ta ce, "Ai ko kusa kar a yi Hamma, kar a yi Hamma ya ji wannan zancen." Kamar daga sama suka jiyo muryarsa yana faɗin, "Na sani, na san ba za ta daina tsanar ƙanwata ba. Na sani wani abin take ƙulla mata tare da waɗancan azzaluman mutanen. Ku yi wa Allah kar ku karɓo ta. Ku dubi girman Allah ku ƙyale ta a can ta koyi darasinta. Ta sha faɗa min ina da nakasu a halittana, amma ko kaɗan ban ɗauki hakan nakasu ba, don ban zamto tamkar kowane namiji ba. Allah ya gani a iya zaman mu ban taɓa tauye mata komai na rayuwa ba. Ta zalunci Zubaida tun tasowarta. Na sani Allah ba zai bar ta haka kurum ba. Ta yi ta aikata zalunci a bayan ƙasa ba." Ya ƙaraso gabansu sosai yake kuka, duk ya jiƙa hannun rigarsa saboda goge hawaye kafin ya ci gaba da faɗin, "Zubaida, kin ga yadda Allah ke canza al'amuransa ko? Duk hasarar take maki kullum ci gaba kike. Ki yafe min ƙanwata, babu yanda na iya ne tuntuni." Bai kai aya ba Zubaida ta ƙarasa ta rungume su tana faɗin, "Hamma." Kuka ya kwabce mata sosai, shi ma yake kuka. Gaba ɗaya suka tausaya masu. Bayan wani mintoci Shatima ya musu sallama kan cewa da safe jet ɗinsu za ta ɗaga zuwa Gombe. Har bakin parking space Jalal ya rako sa. Suna ci gaba da wata 'yar tattaunawar su. Shatima ya dube sa yana murmushi kafin ya ce, "Princess, you and I need to have a serious talk. Ya kamata a koya maka ɗabi'un babban gida da madafan iko." Jalal ya ɗan harare sa kafin ya taɓe baki ya ce, "Kai ma ka san ba zan iya wannan abubuwan hidimar sarautar masarautar nan ba. It sucks. Besides, I'm only ordinary. I'm not used to all those kind of things." Shatima ya murmusa kafin ya ce, "Then you must adopt. Kai fa dole ne ma ka zama committed. Dan lokacin hutu na ne ma yanzu ya zo. Lokacin hutu ne ma ya zo. Zan maka handling abubuwa da dama." Jalal bai saurare sa ba ya ƙarasa ya buɗe masa murfin mota ya ce, "Oya zo ka wuce, you talk too much." Shatima ya murmusa ya shige kafin suka kuma yin sallama. Tsaye yana kallon su daga bakin ƙofa ita da Kamal. Tana kwance gefensa tana karanta masa tarihin Annabi Yusuf. Yanda ‘yan uwansa suka masa duka suka jefar da shi, but at the end ya taimake su. Jalal sai murmushi yake yana hango su ita da yaransa. Wata rana hakan ne za ta kasance da izinin Allah. Dan gyaran murya ya haɗi da sallama kafin ya shigo ɗakin. Zubaida ta miƙe tana rufe sharaɓarta da suka buɗe. Kamal kuwa da gudu ya tafi wajen Jalal yana faɗin, "Uncle J, kai ma ka ɗaura irin abin da John Cena ya ɗaura a hannunsa ne. Kai ma ka ɗaura irin abin da John Cena ya ɗaura a hannunsa ne?" Jalal ya murmushi ya durƙusa yana shafa kan yara kafin ya ce, "Yes, champ. Amma ka san reason ɗina na sakawa?" Kamal ya girgiza kai alamun a'a. Jalal ya murmusa sai satar kallon Zubaida yake kafin ya ce, "Ciwo na ji, amma sun zan cire. Kaji na ci gaba da ɗaga ka sama har ma da Didi." Ya ƙara shi yana kallon ta. Kamar tsalle yayi yana murna, Jalal ya ɗan dunƙule hannu yana faɗin, "Give me punch." Kamal ma yayi yanda Jalal yayi, suka ɗan buga hannayensu a tare lightly. Gaba ɗaya suka yi dariya kafin Jalal ya fice yana faɗin zai je duba Usman ummansa ko ta dawo. Cike da tausayi suka bi yaron da kallo. Ya rage daga Zubaida sai Jalal a cikin ɗakin. Babu wanda ya ce ma kowa ƙala sai yunƙurin miƙewa da take daga saman gadon. Kafin ta tashi sai ji ta ya mata rumfa. Suka shiga kallon juna cikin ido ga ƙirjinta da ke faman lugude. Gaba ɗaya ya sauke nauyinsa saman ƙirjinta. Kasancewar bai iya amfani da ɗayan hannunsa ba. Yana jin yadda jikinta ya soma shaking. Cikin kunnenta yake raɗa mata, "Why? Are you still not ready?" Ya ƙarashe cikin kashe murya ya nemi mata wasu salo masu rikita ta. Kwikucewa ta yi kafin ta soma faɗin, "Ya je, this is not the right time, neither the right place. Kaga kamar zai iya shigowa any moment and kuma baka da lafiya."
Tura kansa cikin wuyar ta yana raɗa mata, "Baki ji addu'ar da Abba da Anna suka mana ba ne? Suna son ganin grandchildren ɗinsu. Ba su san ke ce kika hana a samo grandchildren ɗin ba." Zubaida dai gaba ɗaya ko sauraron sa ba ta yi. Burinta kawai ya tashi daga kanta. Shi kuwa Jalal ya yi nisa wata duniya. Har sai da ya zame ya ɗan faɗi kan hannunsa mai ciwo. Ɗan ƙara kaɗan ya yi saboda zogi da ya ji wajen na masa. Zubaida ta tashi a firgice, hankali tashe. Take riƙe hannunsa ta masa sannu. Idanunta duk sun firfito waje saboda tashin hankali. "Da zafi ko? Ka fama ciwon ka ko? Oh my Allah, bari in karɓo first aid a wajen Anna." Ta ƙarashe magana tana ƙoƙarin kimtsa kanta. Za ta sauka daga gadon, ya riƙo ta ya rungume cikin jikinsa haɗi da lumshe dogayen idanunsa. A hankali ya furta, "I love you, Zubaida." Ta lamo cikin jikinsa tana shaƙar ƙamshin body spray na X ba tare da ta iya furta ko da kalma guda ba. Sannan jima haka kafin suka jiyo muryar Anna daga downstairs tana kiran Jalal, sun san ba zai wuce shan maganin dare ba. Ƙofa ya buɗe ya ɗan dafa staircase kafin ya ce, "I'm coming, Anna." Anna ta ce, "Ka kira Zubaida ma, ita ma ta sha nata maganin." Jalal ya amsa da "To, Anna." Yana mai kallon Zubaida yana ɗaga mata gira haɗi da murmushi irin ita ma lambar ta ya fito ɗin nan. Zaune suka same su gaba ɗaya a falo. Ansar yana daga balcony yana amsa wayar inspector akan maganar case ɗin Hadiza. Ƙarasowa falon ya same su bayan ya gama wayar kafin ya ce, "That was Inspector Bilal." Su kaɗai kai gaba ɗaya suna kallon sa kafin ya ci gaba da faɗan, "Har yanzu no news on Umar?" Sannan ita kuma Hadiza ta ƙi magana. Ta ƙi faɗin dalilin da ya sa cheque ɗin Alhaji Kasim ya isa hannunta. Shi kuma Kasim Dasuki ya yi blaming namu da cewa muna turo ta ta masa sata ne don ya samu kariyar arziki, ya samu karayar arziki. Ita kuma ta ƙi magana kwata-kwata balle a ƙaryata sa. That Jack can do anything to frame us. Don kawai ya yi dividing attention ɗinmu for the forthcoming trial. Shari'ar da ya san dole ya tafi jail da izinin Allah. Jalal ya ɗan yi shiru yana nazari kafin ya ce, "I have feelings that she's hiding something from us. What if she's working with them da Dasuƙis?" Anna ta katse sa da girgiza kai kafin ta ce, "Don't jump to conclusions. Mu jira har lokacin da za ta saduda ta faɗi gaskiya, tunda wajen ba daɗin zama ne da shi ba." Gaba ɗaya suka yi na'am da batun Anna, ƙoƙari suke siga suna ɗan kawar Muhammad tunanin abin. Shi kuwa Kamal ne ce masa ma suka yi mamansa ta tafi Dukku ne, ba jimawa za ta yi ba. Washe gari Shatima ya rakiya wa mai martaba zuwa ƙasar ta Gombawa ɗibar fari. Ba tare da sanin sa mai martaba ya yi hiring private investigator wanda aikinsa kawai shine ya nemo likitan da ya aiki ma Zubaida lokacin da tsautsayin ya faru. Yayin da Shatima ke ta shirin business da Dasuƙis wanda ko mai martaba ma bai da masaniya a kai. Iyakaci dai ya san Shatima zai dawo Abuja saboda su Jalal da kuma wani business matter da zai yi dealing. Allah ya taimake sa, motar doya ƙasar Taraba ta nufa. Ana wuce Gombe. Allah ya taimake sa, motar doyar ƙasar Taraba ta nufa. Ana wuce Gombe kaɗan ya samu ya dire daga motar ya kutsa daji. Da wuya da babu daɗi ya samu ya isa garin Dukku. Kai tsaye gidansa abokinsa Balele ya nufa. Balele ya mamakin ganin Umar cikin wannan yanayi na tsananin ciwo. Tun kan ya soma jero masa tambayoyi ya ce, "Ka tabbata babu wanda zai gani? Ka taimaka min da ɗakinka da abinci har na gama jinyata." Balele ya kalle sa cike da tausaya gami da girgiza kai. Allah sarki, rayuwarsa a da can yake tunowa kafin Umar ya dawo something else haka. Babu yanda Balele bai yi ba ya faɗa masa ina ya ji ciwo, fir ya ƙi faɗi. Ƙarshe ma sai ce masa yi idan ba zai taimaka masa ba zai yi tafiyarsa. Balele bai kuma tuntuɓarsa ba sai miƙa masa kwanon tuwonsa da ya yi. Ko da Umar ya buɗe kwanon ya jima yana kallon abin. Rabansa da shi har ya mance. Babu yanda ya iya, haka ya naɗe hannu ya dinga gabzar loma. Sauri-sauri ta fito daga gidan bayan ta ɗan tattaro duk wani savings ɗinta. Ta danna security lock ɗin motar, Umar ya buɗe. Tana ƙoƙarin zura key ma ƙofa ta ji bakin bindiga a ƙeyarta. Cike da firgici ta saki handbag ɗinta a ƙasa. Jikinta na rawa take karanto "Inna lillahi." Dani ya daka mata tsawa da faɗin, "Shut up! Ina ɗan iskan mijin naki? He think he can outsmart us ko? Kuna planning barin gari ba tare da ya biya mu kuɗin aikin mu ba." Zulaiha da baki na rawa take faɗin, "Wallahi I have no idea. Ban san yadda yake ba. Please don't hurt me, I'm innocent." Dani ya fizgi car keys ɗin da ke hannunta kafin ya ce, "Mun tafi da wannan. God save you, ba don muna sauri ba da mun haɗa da ke." Tana jin yadda suka fincike motar suka fice daga layin da gudun gaske. Durƙushewa Zulaiha ta yi a wajen haɗi da toshe kunnuwanta tana kuka. Gaba ɗaya 'yan kuɗaɗen nata ma sun kwashe. Tana a haka Imam ya ƙaraso, ganin yanayinta ya sa sa caka birki a 60 ya fito. Ya yi kanta yana tambayar ta lafiya. Cikin kuka ta labarta masa abin da ya faru. Ta ci gaba da faɗin, "Imam, Ta ya zan haɗu da shi ya bani takardar sakina? I can't take this anymore. Ta ƙarashe cikin kuka. Cike da tausaya Imam ke kallonta, ya shiga lallashinta da tausasan kalamai. Sai da ya calming nata kafin suka nufi asibiti. To her surprise, Imam shi ya yi settling hospital bills ɗin Inna gaba ɗaya. Wani sabon girman Imam ta shiga gani a idanunta. Lallai kuwa masu iya magana sun yi gaskiya da suke cewa wani babban girma ne kurum ya tara. Babu hankali, yayin da wani yaron ya ninninka wani babban a sani da ya kamata. Tabbas yau bata ma Imam kallon yaro a idanunta kamar yadda ta saba ba. Tausayinsa ya cika zuciyarta, wani babban al'amari take ji a tare da shi. Ashe kuwa tabbas ba kyawun halitta ba ne kurum yake sa a so mutum. Tabbas kyawun hali na taka babban role a soyayyar ɗan adam. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma Ummi ba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.